Masu sauraron mu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za mu kawo muku wani labari mai daɗi. Yayin da za ku ji cewa wani mai POS ya mayar da kusan naira miliyan 10 da wani kwastomansa ya tura masa bisa kuskure a jihar Kano. Lamarin ya faru ne a watan Disamba na shekara ta 2023, lokacin da mai sana'ar POS mai suna Muhammad Sani Abdulrahman ya fahimci cewa wani kwastomansa wanda ya karɓi naira 10,000 daga wurinsa ya tura masa naira miliyan 10 bisa kuskure. Turƙashi. Masu sauraron mu, wannan shine kanin labaran namu, sai ku gyara zama domin ku ji yadda wannan al'amari ya faru tun daga farko har zuwa ƙarshe. Kafin nan, idan dai wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Lamarin wani mai sana'ar POS a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ya mayar da kusan naira miliyan 10 da wani kwastomansa ya yi kuskuren tura masa yayin da yake son tura masa naira 10,000, kamar yadda rundunar 'yan sanda reshen jihar ta Kano ta bayyana a wata sanarwa da ta fitar ranar Alhamis. Lamarin ya faru ne a watan Disamba na shekara ta 2023, lokacin da mai sana'ar POS mai suna Muhammad Sani Abdulrahman ya fahimci cewa wani kwastomansa wanda ya karɓi naira 10,000 daga gurinsa ya tura masa naira miliyan 10 bisa kuskure. Daga nan ne mai POS ɗin ya garzaya hedikwatar 'yan sanda da ke jihar Kano ya sanar da su abin da ya faru. Sai 'yan sanda suka ɗauki bayanansa kuma suka buƙaci ya ba su lokaci su gudanar da bincike don gano mutumin da ya tura masa maƙudan kuɗin bisa kuskure. Sanarwar da Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan, ya fitar ta ce sun kwashe kimanin wata 3 suna bincike kafin su gano mutumin, wanda ɗan kasuwa ne a kasuwar Dawanau da ke Kano. Rundunar 'yan sandan ta ce tuni mai POS ɗin ya mai wa ɗan kasuwar kuɗinsa, wato naira miliyan 9,990,000. Jin daɗin hakan ya sa ɗan kasuwar ya ba mai POS ɗin kyautar naira 500,000. Haka zalika rundunar 'yan sandan ta yaba da kyakkyawan halin mai POS ɗin, kuma ta buƙaci sauran jama'a da su yi koyi da shi. A kwanakin baya ma an samu wani ɗan agaji mai suna Salisu Abdulhadi wanda ya tsinci naira miliyan 100 a jihar Katsina, kuma ya yi cigiyarsu har sai da aka gano ainihin mai kuɗin, inda aka mayar masa da kuɗinsa. To masha Allahu, muna jinjina ga irin waɗannan mutane da suke nuna halayen dattako. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. Masu sauraron mu, wannan shine yadda aka yi wannan mai POS ya mayar da waɗannan maƙudan kuɗaɗe zuwa masu. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya sa dukkanin al'umma a kwaikwayi irin waɗannan mutane. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka. Ku huta lafiya. Bisalam.